Assalamu alaikum. Akwai abin da nake so in ganar da mutanenmu su fahimta, ya ake a gane mutumin da ya ƙware ta wannan ɓangaren, ya ake a gane mutumin da ba zai iya saka cikin asara ba. To wannan hanya ce mai sauƙi ga mu idan muka bi a hankali, muka tsaya, muka yi tunani. Za ka iya zuwa nan gurin ɗin, ka shiga nan gurin ɗin inda ka kalla L ɗin nan, ka ɗan danna ɗigon ɗin ka gani. So ga komi na gaya maka, risky score gashi nan, top again gashi nan, most popular gashi nan. So ka danna most popular ɗin nan, za ka gani. Kaga yanzu ka gani, kaga ga sun su ne ake ce musu most popular ko? So gashi nan, Waziri shine na farko, da yake shi yake da mutane mai daman yawa. So sannan Marina tana biye masa na baya. Sannan kuma ga Traceable Trader, shi ma na biye masa baya. Sannan kuma ga wani nan dan Brazil ne ko ana ce masa America na ce masa wai Vanderbilt ko. Sannan ga shi yana nan Dubai, gashi shi na biyar ne. To akwai abin da nake so mutane su yi amfani da shi su gane menene ne bambancin Dubai, wanda har ma mutane ba su gane ba, wanda kuma muke ƙoƙarin mu ganar da su, shine guda ɗaya. Dubai a yanzu, abin da nake so in baka misali guda ɗaya ka gani shine daga nan nake so na maka, ba ma sai na shiga ciki ba. So ka gani, gashi nan profit and loss nashi, ka ga nawa ya samu. A profit and loss nashi yana da dala 8,018.69. Abin da ya samu ya yi asara tun da ya fara yi zuwa yanzu, abin da ya asaran shi shine dala 1.55, ma'ana dala 1.5. Ka gani, ya yi iyakacin ƙoƙarinsa. So kar ka manta ga wani wannan da yake gani, wanda fa yana gaba da shi a mutane, amma ka gani shi yana da dala 730, 7,360 da kobo 69, amma fa ya yi loss ɗin kusan dala 946. To kaga wannan bai ma kamata ma ce ka bi shi ma ka tsaya kana bata maka lokaci, saboda za ka yi asaran kuɗaɗen ka ne. Sannan ga wani nan shi kuma, ka gana shi yana da dala 9,944. Shi ma kaga kenan yana ƙoƙarin yin trading nashi, da yake shi ya daɗe ma yana yi, ba ma yanzu ba, ya jima yana yi. Kaga shi ma loss nashi dala 1 ne kawai da rabi. Kaga wannan shi ma yana bala'in ƙoƙari ta wajen trading, yana lura da trading sosai. So sai dai kuɗinsa yana da yawa. To ka sake zuwa ga Marinan da muke ta makalewa, muke makalewa. Marina da duk da farawanta har zuwa yanzu fa tana kan dala 4,129. Ta yi loss ɗin dala 10. To ba mu san kuma nan gaba ba, gashi na har yanzu dai a ciki take. To ba ka kalle ta, ita ba ta ma kai daɗewa ba, amma gana tsarin ta yi. Kaga su da suka daɗe, ka gani kuɗin da suka tara. Sannan ga uwa uba shi ma, wanda shi ne yanzu ya fi mutane. Gashi nan za ka kalli yana da dala 7,934, ya yi loss ɗin dala 9. To kaga da ke shi ne na farko ma, amma kwata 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 bai kai Dubai ba, bai kai Dubai kuɗi ba. Kaga Dubai 8,000, shi ba 7,000. Kaga kenan ya fi shi Dubai, ya fi shi, ya ninka shi, ya fi shi. So ya kamata mu gane wannan. To na ɗaya shine bambancin Marina da shi, shine nake so zan gaya muku wani abu da ita Marina babu ruwanta da idan ta shiga, ita da abun da ta saka da shi take amfani, ba ta tunanin mabiyanta. Idan kasuwa yana da kyau, to Marina ta samo maka kuɗi, amma fa idan dai akwai matsala a kasuwa, gaskiya za ka yi asara, kuɗin ka zai ƙone. Ba kamar yadda muke duba Dubai Expert ba. Dubai Expert shi ya seta abun shi ne, matuƙar idan aka ce yau zai iya yin asara, to shi ma yana tunanin mabiyansa su yi asara, to baya yarda da wannan. Shi yasa sai saka abin da ake ce mata stop loss. Yana kaiwa wannan maximum din, to fa shi zai dakatar ne, saboda kada mutanensa su yi asara, kada shi ma ya asara. To kaga wannan yana yin amfani da iliminsa. Da a ce an yi asara gaba ɗaya, gara duk abu riban da ya samu yana finish. To shi ne. Amma mu fahimci wannan. Allah ya sa mun gane kuma Allah ya sa kuma za mu yi amfani da shi, mu tsaya mu duba sannan mu yi amfani da shi. Bari mu tsaya daga nan, kar mu bidiyo din ya tsawo.